Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan yi amfani da wannan dama don yin wani jan hankali game da haƙƙin mata. So idan muka duba, muna cikin wani rayuwa da ake yayata tsanan musulunci da ƙarairayi akan musulunci game da tauye haƙƙin mata. A wasu lokuta ma akan yunƙuri a ce za a yi doka musamman akan rabon gado, ko kuma a'a, musulunci ya tauye haƙƙin mata, musulunci ya takurawa mata. Idan ka tambayi duk waɗannan masu sukan musulunci game da haƙƙin mata, menene ake nufi da haƙƙin mata? Za ka ga irin lissafin da suke daban da kuma irin lissafin da masu hankali suke daban. So amma menene yasa duk wani tauye haƙƙin mata da ake a duniya bai damun duk wasu turawan yamma, sai suke tsangwamar musulunci da abin da ba shi kenan ba? Yanzu ba tare da bata lokaci ba, a bincikena ne ya kai ga zuwa ga ganin wani bidiyo a kafafen sadarwa, tunda yanzu lokaci ne na social media, abubuwa da dama akan sake su a duniya, al'adun mutane da kuma addinan mutane da sauransu, wanda kana iya gani sabanin da. So sai na haɗu da wannan bidiyo da kuke gani da yake bayyana irin al'adar da ake da shi a garin game da mata. Wace al'ada ne wannan? Shine duk wanda da kike da dama zai iya zuwa ya searching wannan bidiyo, zai iya zuwa ya searching wannan bidiyo domin ya samu dama ya je ya ƙarasa bincike, saboda duk maganganun da ke wasu za ga suna cewa ƙarya ne. So kafin ka ce ƙarya ne, to ka samu dama, don Allah ka samu dama ka je kai bincike game da shi wannan bidiyo da nake magana a kai. Eh, ka je kai bincike game da shi wannan bidiyo da nake magana a kai. Za ka iya zuwa shafin, ga nan za ka ga an rubuta sunan shafin a TikTok. Za ka iya zuwa ka bincike domin ka gano, ko kuma ka yi searching a me sunan shi a Google. Duk za su baka wannan jawaban da zan yi game da tsarin wannan gari na aurar da mata. Shi a tsarin wannan garin, idan suka aurar da mace, so saboda ana so mace ta yi biyayya ga mijinta, idan aka ga alamun ko za ta gudu dangane da wannan auren, sai a karya kafafunta, sai ya zamanto cewa duk inda za ta je, to ya zamanto cewa ba za ta iya guduwa ba sai yadda mijinta ya da ita. Wannan shine al'adan wannan gari. Kuma idan kuka dubi garin, za ku ga garin yana kama da yankin China China haka. So ya aka yi duniya ba ta ca ba, ko kuma hankalinsu bai kawo kan irin wannan cin zarafi da ake wa mata a duniya ba, sai suke damuwa game da musulunci ya ce mata su sa hijabi, wannan tauye 'yanci ne. Musulunci ya ce mata ba za su yi shugabanci ba, don shugabanci abu ne wanda yake buƙatan ƙarfi. Mata ba su da wannan capacity, ba su da wannan ability, ba su da wannan strength ɗin, ba su da wannan opportunity ɗin da za su iya shugabanci. Don shugabanci abu ne da yake buƙatan tsauri, abu ne da yake buƙatan ƙarfi sometimes. Wasasa bi zakal khalqi linatan wa shidda. Manzo Allah ya yi shugabanci ta fuskan wa tsanantawa su inda ya kamata a tsananta, inda ya kamata a sassauta ya sassauta. Domin haka al'amarin yake tsakanin sassauci da wato ainihin tsanani, saboda akwai wanda ya kamata sai an karya, sai an tankwara sannan zai yi biyayya. Wannan kuma aikin shugaba ne, mata kuma ba za su yi wannan ba. So idan muka duba wannan gari, za mu ga irin yadda aka mai da mata kamar dabbobi. Amma musuluncin nan da ake zagi, babu addini ko wani tsari da ya ba wa mata da kiyaye alfarman mata irin musulunci. Da musulunci ya ce mata su saka hijabi, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna, Allah ta fala yu'zai, kana Allahu ghafurur rahima, har dai zuwa dai ƙarshe. Kaga yanzu ya bayyana cewa mata su saka hijabi ba dan kuma sauran kar a cutar da su ta hanyar kallon tsaraicin su, domin tsaraicin mata wani abu ne da yake da kima, kuma duk abin da ke da kima ba kowa ake so ya gansa ba, kuma ba kowa ake so ya taba shi ba. Musulunci ya kiyaye wannan alfarma. To shi yasa za mu ga kiman mata da darajar shi shine kar su ga maza, maza kar su gansu. A killace su don su masu ba da tarbiyya ne, a killace su domin su masu renon al'umma ce guda, a killace su don su masu kula da gida ne. Shi yasa musulunci ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza ne za su je su fita su nemo, su zo su yi wa mata hidima, mace ta zauna mijinta ya ciyar da ita, ta zauna ya shayar da ita, ta zauna ya kula da lafiyanta. Duk wannan musulunci ya ɗaura ma maza ne.
Domin su kuma matan su yi rayuwa irin yadda Allah ya halicce su na masu rauni. Bai ɗora musu ta je ofis dole ta fita kamar yadda namiji ke fita ya nema ba. Duk lokacin da mace ta samu kanta a nan, to darajar ta yana raguwa. Kuma mata da suke cikin wannan yanayin za su faɗa mana wannan abin da muke faɗa a yau. A taƙaice idan muka duba, idan muka koma, sai su ce kuma maza, ai musulunci ya tauye haƙƙin mata ta hanyar rabon gado. Ta hanyar rabon gado. Sai ka tambaye su kafin matan a samu matan a yau, a jahiliya ya matan suke? Mata ba a ba su gado a da. Musulunci ya zo ya ce a ba su kaso ɗaya, wato a kason namiji, a ba su kaso ɗaya, a ba wa namiji kason mata biyu. Mutanen da da ba a ba su, aka zo ana ba su. Na biyu ma ana mai da su kayan gado ne. Na uku ana binne su da rai. Allah ya ce wa izal mau'udatu su'ilat bi ayyi zambin me utilat. Amma musulunci duka ya zo ya ba da dama, ya ce mata bai kamata a kashe su ba. Amma da jahiliya period ana binne mata da ransu. Suna binne mata a lokacin kamar dalilai zuwa biyar, huɗu zuwa biyar. Na farko yawan mata a lokacin, na biyu rauninsu, na uku idan ana yaƙi ana yawan ɗaukan matan su shiga hannun maƙiya a mai da su bayi. To idan muka duba wayannan, na uku wasu lokuta aure, aurar da su yakan zama musu matsala ta fuskan ko rashin wadata ko talauci da sauransu. Duka wanda idan ka je ka duba a jahiliya mata sun samu kansu a wannan, amma musulunci duka ya zo ya ruguza wannan, ya kawo mata daraja. Daga cikin darajar da mata Allah ya kawo cikin Kur'ani inda ya lissafa darajar mata wanda ba a karantawa mutane wannan shine na farko, Allah subhanahu wata'ala da ya tashi daraja mata sai ya ba da dama ya ce wa atun nisaa sadaqatihinna nihla. Kaga da aka zo batun maganan aure, Allah ya ce bai halatta a auri mace ba tare da an bata sadaki ba, a bata haƙƙinta na sadaki. Sabanin da kayan gado ne masu, ba ma batun maganan sadaki ba ne, su kayan gado ne. Na biyu Allah ya sake cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Kaga da kayan gado ne su, gadon sa ake da ƙarfi da bala'i, da ƙarfin tsiya za a gaji mace a maida ita kaya kaman gwanjo na siyarwa. Musulunci ya zo ya sake, da ana ba a ba su gado, musulunci ya zo ya ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari, sai ce me misla hazzil unsayni. Kaga musulunci ya zo ya ce a ba su gado. Na uku, na wato ainihin uku, idan an saki mace, idan kana da ra'ayin sakin mace ba a haramta maka sakinta ba, amma da Allah ya tashi faɗin yadda za a kula da su wajen sakin sai ya ce me la junaha alaikum idza tallaqtumun nisa ma lam tamassuhunna am tufridu lahunna me farida. Allah ya ce wa matti'uhunna alal musi qadaruhu wa alal me wa alal muqtiri qadaruhu. Idan ka duba wannan kaga ya bayyana irin darajar da mata suke da shi game da abin da ya shafi saki. Sannan idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa fadhalliquhunna li iddatihinna, sai ce me wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum. Ya Allah ya ce wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihin. In kun saki matan ma kar ku bari su fita, kar ku kore su daga gidan, ku yi watsi da su. Wala yakhrujuna, su ma kasu fita, illa an ya'tina fahishatin mubayyana, ta yi idda a ɗakin mijinta, ya ciyar da ita, ya shayar da ita har sai ta gama idda. Idan akwai yiwuwar ya dawo da ita, ya dawo da ita, in babu hakan ta gama idda ya sallame ta. Ka duba ka gani fa yadda musulunci ya kimanta mata. Amma a yau saboda kawai ana son mata su yi shugabanci, har ana zuwa da aƙida ta feminism, ana cusawa mata cewa musulunci ya bautar da su, ya ɗora maza suna zalunta su. Ku sani duk namijin da ya zalunci matarsa ba musulunci ya ce ya zalunce ta ba. Ko misali Kur'ani da ya zo ya kawo batun magana tsarin da 'yan mata sun saba wa mazajensu, musulunci sai ya kawo tsari guda uku. Na farko musulunci kai fa izuhunna, kai musu wa'azi. Na uku ya ce wahjuruhunna fil madaji. Idan matarka ta saba maka kai mata wa'azi bata ji ba, Allah ya ce ka kaurace mata a wajen kwanciya, kuma hakan ba zai hana ka bata ci ka bata sha ba. Na uku ya ce wadribuhunna, ku buge su. Amma idan ka je ka duba tafsiri, bugu aka ce ba bugu wanda zai sa mace ta ji rauni ba ko a kareraya ta ba. Wasu ma suka ce a'a, a da gefen riga. Kaga idan har misali dukan mata wani abu ne na abin yabawa, shi yasa kaga Allah ya kawo shi a ƙarshe dan bai san ma a kai wannan. Za mu ga manzon Allah shine zai fara ɗabbaka wannan, dan manzon Allah cewa Allah ya laqad kana lakum bi fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Abin koyi ya kasance gare ku ga manzon Allah, amma ba za ka taɓa ganin an rawaito manzon Allah ya daki matarsa ba. Dan ka fahimci cewa dukan ba ma so ake akai ga dukan ba, tsoratarwa ne, razanarwa ne.
Amma yau haka za ka ga wasu mazan su ma suna mai da matansu dabbobi, su yi ta jibgansu, ko kuma wulakancin yau daban na gobe daban. Wannan ɓangaren maza kenan. So amma duk da haka ku fahimci cewa duk wani namiji da ya zalunci, to wannan abin zargin ba a kan namijin ba ne kaɗai, yana ga kan ke da kika zaɓo namijin da bai da mutunci kika aura, ya cutar da ke, ya zalunce ki. To ki sani cewa a irin wannan lissafin ba za ki hukunta duk matan duniya ba, domin wata matar a gidan mijinta sarauniya ce, a gidan mijinta hajiya ce. Duk wani alheri ta same shi ne a gidan mijinta. Mijin da zai ciyar da ita, ya shayar da ita, ya ba ta ci, ya ba ta sha, ya taimaki 'yan uwanta. Duk wasu abubuwa da ake yi da za ka ga ana yi. Wannan matar in dai ba butulu ba ne, ba yadda za a ki zo kina zagin namiji cewa maza sun lalace ta yadda. A'a, ya danganta da irin mijin da kika aure kuma irin halayyar da kike nunawa. Ko shakka babu akwai azzaluman maza. Amma ku sani duk abin da maza suka yi, kar ku yarda yan feminism su hure muku ne su ci cewa babu achievement cikin aure. Aure babban ci gaba ne ga mace, dan mun ga a yau waɗanda ba su yi auren ba ƙarshe suna yin nadama. Idan har ma kuna tunanin ana yin nadama, macen da ta yi aure takan fito ta yi nadama, to suna yin nadama ne a sadda ba su auri mazan da suka dace ba. Shi yasa Allah ya ce al-khabisatu lil-khabisina, sai ce wat-tayyibatu lit-tayyibina, mutanen kirki na mutanen kirki, na banza na mutanen banza ne. So a taƙaice za mu iya fahimta cewa 'yancin mace, ka duba 'yancin da Allah ya ba mace, a ciyar da ita, a shayar da ita, a tafatar da ita, ta zauna fa kawai a gida, mijin ya fita ya je ya nema. In ba musulunci ba zai ba mace wannan ta kula? Amma still a haka za a ga kuskure ɗaya aka yi sai a zagi musulunci. Wani ma shi zai je wulaƙanta matarsa, ta nemi miji wanda yake bata yi bincike ba, kawai ta bi kawai soyayya da kuma son duniya, ya wulaƙanta ta, kuma ta zo tana hukunta musulunci da cewa ya ba wa mata maza daman wulaƙanta matayensu. Ko shakka babu ya kamata mu ringa yin adalci. Musulunci ya zo da tsari ne, ya zo da mutuntaka ne. Duk abin da za mu duba, mu duba gidan manzon Allah. Ya ishe mu abin koyi irin yadda annabi ya ba matansa kula. To za mu fahimci cewa ashe musulunci gatanta mata yayi a sadda ya ce su yi aure. Duk matan da ba su yi auren da ba suka yi ta rayuwa ta zuba, ƙarshe a rayuwarsu take koma abin tausayi. Amma aƙalla in kika yi aure kika haifi 'ya'ya, ko da auren ya lalace, za ki zo ki ga daga ƙarshe in kin samar da tarbiyya mai kyau ga 'ya'yanki, za ki zo ki kwashi sakamakon haƙurin da kika yi nan gaba da a tare da wannan 'ya'yan. So muna fata wanda ya zamanto darasi ga duk duniya da suke zagin musulunci cewa musulunci ya tauye haƙƙin 'ya'ya mata. To ga asalin tauye haƙƙin 'ya'ya mata nan da ake yi, a maida a karya kafan mace, a maida ita gurguwa saboda wai kar ta gudu bayan ta auri mijinta, ta masa kuma biyayya, ba za ta gudu ta je ko ina ba. Karya kafa suke. Amma da a ce musulunci ke wannan fa, me kake tsammani? Musulunci duk abin da za ku zargi musulunci da shi bai wuce ku ce an hana mace ta yi aiki. An duka wannan kuma waɗanda suka samu kansu a wannan guri za ka ga cutar wanda ake musu ya fi amfanar wanda ke biyowa baya a matsayinsu na mata. Wata daga oganta ya neme ta ya lalata da ita, wani kaza, wata kaza, duka za ka zo ka samu ƙimar da ya mace take da shi ita ta rasa shi. To a taƙaice za mu iya fahimta cewa musulunci duk abin da ya kawo shi akwai hikima a kai. Babu laifi akwai ayyukan da mata ke iya yi, wata amma a mafi aksari akan samu sharri ya biyo baya. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana imaninmu, ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.